Yanzu yanzu saukar jirgin Air Force kenan na Najeriya, wato ɗauke da tawaga ta musamman da wato ƙungiyar ECOWAS ta tura ƙasar Nijar domin dai tattaunawa ko kuma zaman sulhu wato da sojojin suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. A yammacin yau ɗin dai jirgin ya sauka wato a birnin Niamey ɗauke da sarkin musulmi mai martaba wato Datta wato Abubakar Sa'ad Abubakar na uku kenan, sarkin musulman Najeriya, da kuma wato Abdulsalam Abubakar, tsohon shugaban Najeriya na mulkin soji, wanda za a iya cewa su muna cikin wato tawagar da ECOWAS ɗin ta tura tare da haɗin gwiwar wasu wakilai daga cikin wato 'yan ECOWAS ɗin. Ku biyo mu ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan sharhi da kuma nazari da muke duba da abubuwan da ke faruwa a maƙwabciyar ƙasa, ma'ana Nijar. A tun bayan dai wato a samun wato juyin mulki da za a iya cewa ya faru a ƙasar Nijar dai, a hankula suka karkata kan gane da ita ƙasar ta Nijar, inda ake ta cece kuce har ma ake tsammanin cewa wani abu mai kama da yaƙi ka iya faruwa ko kuma ɓarke a ƙasar ta Nijar. To Najeriya da Nijar dai za a iya cewa ƙasashe ne wanda suke maƙwabtaka da juna, kuma al'adu da kuma yarurrukansu sun kusa zuwa ɗaya, ko kuma a ce yanayin mu'amalarsu wadda za a iya cewa a ta zo ɗaya, an shaƙu da juna, an yi auratayya da dai sauransu. Don haka ga duk ɗan kishin ƙasa kowa yana wato ƙin jinin abin da zai shafi waɗannan ƙasashe biyu. Ma'ana idan aka ce Najeriya to an ce Nijar, duka abu ɗaya ne. Amma sai dai kuma a wannan lokaci wasu al'amura na shirin faruwa wanda har ake ganin cewa Najeriya ka iya shiga wato tawagar ECOWAS domin taɓa ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa a wata tawaga ta musamman ta sauka birnin Niamey, a tawagar da take ɗauke da sarkin musulmi da kuma Abdulsalam Abubakar da wasu daga cikin wakilan ƙungiyoyin ECOWAS. Tun dai bayan juyin mulkin da ya faru a ƙasar ta Nijar mako da ya wuce, ko kuma a ce kwana 5 yanzu da suka shige, aka samu wato saɓani tsakanin sojojin ƙasar da kuma wato jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya, a ma'ana ɓangaren su wato Bazoum kenan. To a lokacin da dai waɗannan sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, za a iya cewa yanzu kwana kusan 5 kenan kuma suke ci gaba da tsare shi Bazoum ɗin da kuma iyalansa. To wannan abu dai za a iya cewa kusan shi ne ya yi wa ƙasa wato ƙungiyar ta ECOWAS ciwo sosai da sosai. Ta yi kiraye-kiraye akan cewa sojojin Nijar da su saki Bazoum ɗin kuma su dawo da mulki a hannun farar hula. Ba dai wannan ne karon farko da za a ce wai juyin mulki ya faru a ƙasar Nijar. Wannan za a iya cewa kusan shi ne karo na kusan 5 tun daga shekarar 1960 har ya zuwa yanzu Nijar ɗin ke ta fama da kifar da shugabanninta duk lokacin da suke kan karagar mulki. Yanzu haka dai 'yan Nijar ɗin na ganin cewa wannan abu da suka yi tamkar wani abu ne na ƙwatar 'yancin kansu daga ƙasar Faransa da suke ganin cewa tana yi masu wato mulkin mallaka. Idan aka duba dai tarihi, wasu ɓangarori da dama mutanen Nijar ɗin suna da gaskiya, kasancewar dai a ƙasar Faransa ta takura ƙasar Nijar ƙwarai da gaske. Yanzu dai za a iya cewa wani abu ne da ya faru kuma ake son a kawo ƙarshen lamarin ba tare da an yi amfani da ƙarfin bindiga ba. Wato shi yasa ita tawagar ECOWAS daga ƙarshe dai da kuma shawarwari da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato ciyaman ɗin wannan ƙungiya ta ECOWAS, wato shugaban Najeriya kenan. Ma'ana dai aka yi zama aka yi nazari kuma har Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yanzu ya tabbatar da cewa wannan tawaga da aka tura an tura ta ne domin yin sulhu da sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Kuma a so samu ne da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shawarce su a ita ƙungiyar ECOWAS kada ta yi amfani da ƙarfin soji kan ƙasar Nijar, a bi duk wasu hanyoyi na lumana da za a tabbatar da cewa an samu daidaito tsakanin waɗannan sojoji da kuma Muhammad Bazoum. Sannan kuma fatan da ita ECOWAS dai take shine a dawo da Bazoum ɗin kan kujerarsa da kuma turbar dimokuraɗiyya. Baya ga wannan dai, kafin zuwan wannan tawaga ta ECOWAS, ƙasar Amurka ma ta fara wato yunƙurin kwashe mutanenta, domin kuwa an yi kace-kace da ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Niamey, wanda haka ke nuni da cewa al'ummar dai ta Nijar yanzu ba sa buƙatar wasu sojin da ke ƙasashen waje irin Amurka da kuma Faransa da suke da sansani a ƙasar ta Nijar. Ba wannan ne karon farko ba ake wato ƙorafi dangane da waɗannan sojoji da suka yi sansani a ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan yana matuƙar wato damun al'ummar ƙasar. Da dama daga cikin dai al'ummar ƙasar sun rasa yadda za su yi da waɗannan sojoji ne in ba da dama irin wannan ta zo ba. To sannan ita kanta ƙasar Amurka, shugaba Joe Biden ɗin na ƙasar Amurka ya tabbatar da gargaɗi ga waɗannan sojoji da cewa su gaggauta mayar da mulki hannun farar hula. Yanzu haka dai kun ga wato Matsin lamba ne ke zuwa wannan ƙasashe ta ko'ina, baya ga ƙasashe uku da suka fara goyon bayan waɗannan sojoji, ma'ana Mali, Burkina Faso da kuma Gini, wanda ko a jiya wato lokacin da ECOWAS a take wannan zama nata a Abuja, su ma kuma suna zama a ƙasar Mali domin dai tattauna yadda wato za su haɗa kai a ƙarfi da ƙarfe domin dai su tabbatar sun yi nasara kan ECOWAS ɗin. Sai dai abu ne mai matuƙar wahala a ce ƙasar ta Nijar ta yi nasara kan ECOWAS, saboda ECOWAS ɗin tana da ƙarfi, tana da ƙarfin a goyon bayan ƙasashe da dama, wanda har yau ma aka ƙara samun wata ƙasa daga cikin ƙasashen da ake tunanin ma za su mara wa Nijar ɗin baya, ma'ana ƙasar Senegal, inda ta janye jikinta daga jikin wato Nijar ɗin, ta nuna kuma tana tare da ƙungiyar ECOWAS. Ma'ana dai idan ECOWAS ta tashi nuna ƙarfin soji, to za ta mara mata baya. Wannan dai wani abu da ya faru yana nuni da cewa sojojin Najeriya babu wasu alaƙa da take nuni da cewa za su yaƙi ƙasar Nijar ko kuma za su ci gaba da tsoma baki kan wannan al'amari. Kuma shi ne babban dalilin da ya sa ma Tinubu wato ya ba da ƙwarin gwiwa cewa ECOWAS ta tura wakilai wanda za su je su zauna da waɗannan sojoji domin dai a fahimci juna. To idan har an fahimci juna, daga nan kafin ƙarewar wa'adi ana sa ran sojoji su sanar da ranar da za su miƙa mulki ga farar hula, ko kuma yadda za a yi zaɓe, ko kuma su dawo da shugaba Bazoum kai tsaye. Wannan dai shine yanzu umarnin da aka ba su, wanda ƙasar Amurka ta yi kira, Faransa ta yi kira da ita kanta ECOWAS. Waɗannan ƙasashe guda uku manya wanda kuma suke da ƙarfin tattalin arziki. Sannan kuma Nijar ɗin dai na cikin takunkumi, wanda yanzu haka mun kawo muku rahoto yadda daga wasu ɓangarori ma tuni Najeriya ta datse wutar da take bawa ita wannan ƙasa ta Nijar. Nijar ɗin kuma na amfana da wannan NEPA da ta fito daga Najeriya ƙwarai da gaske. Baya ga datse kasuwanci da dama da aka yi, duk da yake dai sojojin sun sanar da buɗe iyakoki guda biyar na wasu ƙasashe na da suke kusa da su. To sai dai wannan kuma ba zai sa kasuwanci ya ci gaba da tafiya ba matuƙar dai suna fama da wannan takunkumi da ECOWAS ta ƙaƙƙaba musu da kuma ƙasashe da suka wato goya ma wato ECOWAS ɗin baya dangane da wannan al'amari. Yanzu haka dai wannan shine abubuwan da suka faru a yammacin yau, kuma yanzu haka ana tattaunawa, muna sa ran dai a samu maslaha ya kasance ya zamo ƙarshen wannan al'amari, wato an samu mafita, da kuma fatan ƙasashenmu Allah ya ba su zaman lafiya. Wannan shine sharhin da muka kawo dangane da abin da ya faru a yammacin yau da kuma zuwan tawagar wato ECOWAS, wanda a yanzu haka ba a gama fitar da rahoto kan wato yarjejeniyar da aka cimmawa ba. Karon farko dai ne aka ga Abdulsalam Abubakar ya shiga irin wannan wato zuwa domin a tattaunawa da wata ƙasa, wanda an daɗe ma ba a ji Abdulsalam Abubakar ɗin ba sai da matsala irin wannan ta taso. Ana ganin yana da ƙwarewa ƙwarai da gaske dangane da sulhunta irin wannan rikice-rikice na ƙasashe, dan ba Nijar kawai ba, Abdulsalam ɗin yana da ƙwarewa a ƙasashen duniya da dama domin nuna musu matsalar irin abin da ya shafi juyin mulki. Duka duka a nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.